Assalamu alaikum ‘yan uwa. Kamar kullum dai, kamar yadda muka saba zuwa muku da update akan abin da ya shafi Facebook monetization ko kuma content creation. A yanzu haka dai wani ɗan abu ne na gani wanda yana ɗan yawo, wanda na ce bari in zo in ɗan yi bayani a kai, wanda ina ganin gabaki ɗayanmu da mu da ku duk za mu amfana gabaki ɗaya. Ba wani abu ba ne, abin da ya shafi eligibility ne da ake ta kururuwan cewa Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasan da ta samu kanta, wanda ta samu daman shiga cikin tsarin wannan lamari. To ba wai muna musun kasancewan haka ba ne, amma yana da kyau komai za mu na yi muna taka tsantsan akan lamarin. Wanda wani lokaci garin gaggawa za mu je mu faɗa cikin wani abun da kuma wanda ba shi muke tsammani ba. Tabbas kamar yadda za ku gani a nan, ga shi nan a screen kuna gani a wajen eligibility ɗin nan sun yi ticking, sun gwada green. Wannan ba ma musun haka kuma ba ma inkari akan hakan, amma abin da muke so mutane su duba shine wannan lamari lamari ne wanda yake son taka tsantsan, ba abu ba ne na hanzari ko na gaggawa ko na wani gudu-gudu. Idan dai har Allah ya sa ana da daman, to abin da ya kamata a yi shine nutsuwa. Kwanci tashi aka ce kwana nesa. Muka yi zaman jiran tsawon lokaci muna jiran Allah ya ba mu wannan daman, balle kuma wanda muke tsammanin cikin kwanakin nan. Abin da nake so in nusar da mu a nan kai tsaye shine duk abin da kake so ka samu wanda ya shafi na Facebook, kana son ka samu guarantee ɗinsa, tabbas ka je ka bi ta Meta. Ina ganin a nan ne za ka samu asalin sahihin abin da yake wakana a cikin Facebook, ko kuma wani update ɗin da suka kawo, ko kuma duk dai wani abu da suka kawo wanda yake ana zaman jira, ko kuma aka ga wani abu na daban, ka biya ta wannan gurin ne za ka je ka samu sahihancin abin da ke wakana. Dangane da cikin ƙasashen da suke tsinci kansu a ciki, muna fatan mu ma mu tsinci kanmu, amma yana da kyau mu tsawaita ko kuma mu jira kafin nan, don yanzu gashi a cikin nan tsarin gabaki ɗaya da kake gani, gashi nan ƙasashe ne a jere wa'inda Facebook ɗin suka jima da ba su daman kasancewa cikin wannan tsarin. Ban yi tsammanin ɗaya daga cikinmu dai zai iya cewa ya ga Najeriya a ciki ba. To duk abin da baka gani a cikin nan ba, wannan gurare, to gaskiya ina ganin ka ɗan mai da shi ɗan wani abu na wanda za ka ɗan zaman jira ka ga abin da yanda abin zai wakana. Wannan bidiyo na yi shi ne a taƙaice saboda wayar da kan mutanenmu wanda suke bibiyanmu, ba don komi ba, don aniyan da muka ɗaura kenan wanda za mu na wayar da kan mutane. Sannan tabbas wannan ba shi ba ne bidiyon da ya kamata in kawo a wannan gaɓan, amma ganin kar mutanenmu su je su yi hanzarin gurin danna button ɗin setup wanda Facebook suke bayarwa a gurin column ɗin da ake samun eligibility na zama na samun wanda Najeriya ta kasance a ciki. Shi yasa kar garin garaje a je a danna wannan button ɗin ba tare da kuma an tabbatar da cewa Najeriya ɗin ta samu kanta cikin wannan tsarin ba. Hakan yasa na ce bari in kawo wannan bidiyon cikin gaggawa don in nusar da mutanenmu saboda a guje ma wannan shiga da na sanin. Kada a manta, kamar yadda muke faɗa kullum, shine don ƙara mana ƙarfin gwiwa a tura wannan abu gaba saboda wasu su ma su gani su amfana, don su kasance tare da mu yau da kullum. Ma'assalam, mun gode. Sai mun haɗu a cikin bidiyon mu na gaba.